Muna cikin wato fasali wanda yake magana akan abin da idan an yi sallah take ɓaci. A kiyaye, duk ƙwaya ɗaya daga ciki in an yi sallah ta ɓaci. A jiya malam ya ce wanda ya mance barin wato sharuɗa daga cikin sharuɗa na sallah tare da iko, mutum yana da ikon da zai yi bai ba, ko ya bar wani rukuni daga cikin rukunan sallah, an fahimta, bai yi ba, shine ya kawo misalin ka kabbarar harama. Shine har na ce idan mutum ya miƙe tsaye akwai abu guda uku. Na farko tsayuwa, na biyu ɗaga hannu, na uku furicin kabbarar, wanda duk an yi bayani ko. Saboda haka sai mutum ya manta bai yi ba har ya idar da sallah, to bai da sallah. An fahimta? To ai farilla kenan, wanda ya bar farilla bai da sallah ko? To sai malam ya ce wa bi tarki sunna wahida, to da barin sunna guda ɗaya, in wancan farilla an batta ba sallah har aka idar ba sallah, amma sharaɗin fa sai an idar da sallah. Idan ba a idar da sallah ba ya iya yi ko? To yaya za ka gyara? Idan mutum ya barta farilla bai ba, ko ya bar farilla bai ba, yaya gyaran zai kasance? Za ta gyaru. In dai ba a yi sallama ba za ta gyaru. An ji ka yi raka'a farko amma ba kabbara harama, baka tashi tunawa ba sai da kai ruku'u ko ka tafi sujjada, sai ka tuna, a ashe ban yi kabbara harama ba. Shike nan ka karasa kai sujjada ka ɗago, kana sake miƙewa sai kai haka, Allahu akbar. To wannan ita ce kabbara harama, waccan kuma sunanta babu. An kiyaye? Idan mutane kake ja, ba inda za a yi ka ja mutane su shiru, ko mutane ya su shiru ba su ji ka ce Allahu akbar ba. Akwai wani abu da yake ban mamaki wanda idan ana sallah ana yin sa, kabbara harama mutum zai ce Allahu akbar, Allahu akbar a kabbara harama, amma ragowar kabarbarin kawai sai dai dinga tafiya. To wanda ya bar kabbara guda biyu zai sujada. To kabbara nawa mutum yake bari? Da Allah ba aka ba ta samuwa. Kabbara harama zai ce Allahu akbar, amma zai ta ruku'u sai dai tafi. Haka tana faruwa ko? Sai aukin rigima, sai aukin rigima. Amma basic na ainihin ibada baka santa ba, ka je kana ta rigima, wanda wannan abun shi Allah zai tambaye ka akai. Abin da ake ta yawan rigima akai ba wanda ba zai tambaye ka akai. Allah ya kiyaye. Wa bi tarki sunnatin wahidatin amdan, wanda ya bar sunna guda ɗaya da gangan, ala ahadil qaulaini, a bisa ɗayan maganganu guda biyu. Wasu malamai suka ce sallarsa tana nan, wasu suka ce a'a, sallah ba ta nan. Ƙaunin rajih shine sallah ba ta nan. Me yasa? A ibada ba a gangantawa. An gane ko? Gangantawa a ce ba za a yi ba. Wa bil kalami li ghairi islahiha, da zance ba na gyaranta ba, ba na gyaran sallah ba. Akan yi magana don gyaran sallah ko? Liman yayi nan an ce subhanallah, yayi nan an ce subhanallah.
Ya ce, wai me ya same mu ne? Me muka yi ne? So tsaye sai ce ai ragi ne da Hausaku da yaranku. Shi kenan ya ɗora. Shi ma a nan akwai abin da yake faruwa a sallah. Na sha yawan maimaitawa, idan liman ya zo yana karatu, ko fita yi daga wannan surar ya shiga wannan surar, ba wanda zai ce da shi subhanallahi ko ya gyara mara, ba a yi. Idan yana cikin karanta wannan ayar sai ya tsallake wannan ayar ya shiga wannan ayar, ba wanda zai ce da shi wani abu. Ana jina? Sai dai idan ayar da ya ɗauko sai ya cusa wani abin da ya ɓata ma'anar. Kamar misali, yana cikin karatu sai ya ɗauko wannan ayar sai ya haɗo da wani abu wanda ya canja ma'anar, to nan sai a gyara mar ko bai nema ba. Amma misali, mutum ne yana karanta Alƙur'ani sai ya zo ce, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ka san dai ta gaba ya kasa kawowa ko? To shiru za a yi mara, shiru, ba wanda zai tuna mar. In ka tuna mar, sallaka ta ɓaci, har sai ya nemi tuni. To ta yaya zai nemi tunin? Shine ya shiru. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. To sai a tuna mara. An fahimta ko? Amma yana ƙoƙarin ya ga a ƙyale shi. Amma yanzu da ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi, nan da nan sai a gyara mara ko? Eh, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Allah ya fahimtar da mu addini. Wa bil fi'lil kathiri min ghairi jinsin salat, da aiki mai yawa ba na jinsin sallah ba, shi ma ya ɓata sallah. Kalmashil kasiri, kamar tafiya mai yawa, bi khilafil qalili jiddan, saɓanin ƙanƙanuwa ƙwarai. An gane? Misali, daga can jikin garin can sai kana shigowa sai aka yi ruku'u, kawai sai kai ruku'un a gurin. Misali, sahun farko, an sahu na can ƙarshe, an gane? To saboda haka towarka da za ka yi ka taho a ce da space a sahun farko, to ta yi yawa. Duk da dai su ma malaman na mazhabar Malikiya aka ce to iya ina ne af'alul kasira ɗin, iya ina ne? To har yanzu dai ba wanda ya ce ga iyakarsa. To amma dai a taƙaice, abin da ake nema idan an zo za a yi sallah, abin da ake buƙata, da ka ce Allahu akbar, kar ka shigo da wani abu wanda babu shi a sallah. A sallah akwai tafiya? Ba tafiya ko? To kar ka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kuka taho zuwa sallah, fa alaikum bisakina, haka ne ko? Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Amma zaka ga da yawa an taso da sallah, an yi ruku'u, ana yin ruku'u sai ka ga radadadadadadadada an shigo. Wannan ne yake damun mu ne. Dan yadda kake tafiya kawai shine zaka sake dan ƙara kafar, zaka ƙara ɗaga kafar, shikenan. Amma ban da gudu. An fahimta ko? Alhamdulillah. Yau dai hadisi ko ƙwaya ɗaya ne sai mun yi na can ko ɗaya.